الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Asabar 22 ga watan Jumadal Akhir a shekara ta 1439 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan uku a shekara ta 2018 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan a Masjidul Qur'an da ke unguwar Bacirawa a garin Kano. Yau za mu tashi darasi na 24. In ba manta ba, makon da ya gabata mun fara karatu cikin babi na 73 a nawa, wanda shine babu badi'il wahayi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ko muna tsaka da hadisi na ummina Aisha, Allah ya kara mata yadda, lokaci ya cin mana. Da haka za mu sake dawowa farkon babi mu faro daga farko. Malam ya ce babu bad'il wahyi ila rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babin da yake bayani akan yadda wahayi ya soma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hadithu Aisha ta Ummul mu'minina, hadisin Aisha uwar mu'minai mai ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ƙara mata yadda. Qalat, tace awwalu ma budi'a bihi rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam min alwahyi, farkon abin da aka fara yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama shi na wahayi, ar-ru'ya salihah, shine mafarki nagari. Muka ce mafarki hawa hawa ne, iri iri ne. Malamai sukan kasa mafarki zuwa kaso uku. Akwai mafarkin da ake kira da ar-ru'ya, akwai mafarkin da ake kira da al-hulmu, akwai kuma mafarkin da ake kira da hadithun nafsi. Ar-ru'ya shine irin mafarkin annabawa da dukkanin wani mafarki wanda Allah yake wa wani mumini albishir a cikinsa, gare shi ko ga waninsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lam yabqa minan nubuwati illa al-mubashirat, ba abin da ya rage na burbushin annabta a duniya sai abin da ake kira da al-mubashirat. Qila, sahabbai suka ce wa mal mubashirat, me ake nufi da al-mubashirat ya ma'aikin Allah? Qala ar-ru'ya salihah, a wata ruwaya ar-ru'ya sadiqa, mafarki na gari ko mafarki na gaske, yaraha mu'min aw tura lahu, wanda mumini zai yi ko wani yayi masa. Kai a karan kanka Allah ya nuna ma a mafarki ga wani abu zai faru gare ka na alheri, ko ga wani sharri ya tunkaro ka dan ka guje masa, ko wani yayi ma, to wannan alama ce daga cikin alamomin annabta ga annabawa. Su annabawa duk abin da suka gani a cikin mafarki gaskiya ne, wahayi ne. Mun faɗa a darasin da ya wuce, Annabi Ibrahim lokacin da Allah zai masa wahayin ya yanka ɗansa, ba mala'ika aka turo ya gaya masa ba, a mafarki aka nuna masa. Qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Yace ya kai ɗana, ni ina gani a mafarki cewa ga ni ina yanka ka, to kwa na san umarni Allah yake mun. Ya kake gani? Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Yace ya babana, aiwatar da abin da ake umartar ka, da yaddar Allah zaka same ni cikin masu haƙuri, zan biye maka wajen ka ida umarnin Ubangijinka. To a ƙarshe Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Yayin da dukkan su biyan suka miƙa wuya, shi uban ya yadda zai yanka ɗan duk da soyayyar da take tsakanin ɗa da uba, shi kuma ɗan ya yadda zai bi uban duk da zafin yanka. Sai Allah ya ce wa nadainahu, sai muka ƙwalla masa kira ta harshen mala'ika, muka ce ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, dakata, kar ka ɗora masa wuƙa. Kada saddaqta ru'ya, ka gaskata mafarkin da aka nuna ma, wanda umarni ne Allah yake ma cewa ka yanka ɗanka. Inna kadhalika najzi muhsinin. Ubangiji ya ce irin haka muke sakawa bayi masu kyakkyawan aiki, Ibrahim da ɗansa Isma'ila. To haka a aya cikin suratul Fath Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun.
Fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fatahan qariba. Ita ma wannan ayar tana tabbatar da ar-ru'ya. Sannan a cikin suratu Yusuf kuma akwai me? Akwai hulum. An gane ko? Lokacin da sarkin Misra ya kwanta bacci sai ya mafarki, ga shanu guda bakwai ƙosassu, ga kuma wasu shanun guda bakwai ramammu, ramammun suna cinye ƙosassun. Ga kuma gona da zanganniya. In aka ce zanganniya shine tushiya ta hatsi, ko dai tushiyar dawa ko gero ko wani abin da ya kama da waɗannan cikin abubuwan da suke yin tsawo su yi itace ko su yi kara sannan su goya ɗa. To ya ga guda bakwai lafiyayyu da guda bakwai busassu, busassun suna cinye ƙosassun. Da haka sarkin Misra ya tashi a firgice, ya tara malaman fada, ya ce to ni inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudurin wa ukhra yabisatin. An gane ko? Ya ayyuhal mala'u aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Ya ku malaman fada, ku fassara mun mafarki na inda kun iya fassara mafarki. To ba su sani ba kuma ga kifaɗi. Qalu sai suka ce da shi adghafu ahlam, wannan mafarkin shiririta ne, baragada ce kawai ranka ya daɗe, ba matsala. Wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi alimin, kuma mu ba mu iya fassara mafarkin shiririta da shirme ba. To ku ƙarya ne, su ne mashiririta. Mafarkin ba na shiririta ba ne, wata danja ce ta tunkaro ƙasar Misra ba su sani ba. Bala'i ne za a yi da yunwa da fari na shekara 7. Allah yake nuna wa sarkin a mafarki. Hikimar Allah shine yana so a fito da Yusuf daga kurkuku, domin Yusuf kaɗai shi zai iya fassara mafarkin. To kuma sun garkame shi a kurkuku, babu laifin sama babu na ƙasa, ba laifin tsaye ba na zaune. To lokacin da sarki yake tattaunawa da malaman fada, akwai sabis mai kewayawa yana ba da abin sha a fadan manya. Carab sai a kunnensa ya ji wannan labari. Wa qala allazina ja minhuma, shi wanda ya tsira din har ya zo ya zama mai yi wa sarki hidima, sai ku ya sa baki cikin magana ya ce ranka ya daɗe. Wadda kara ba'da ummatin, bayan yayi dogon tunani sai ya ce ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun, ni zan kawo maka fassara wannan mafarki, amma ba daga karan kaina ba, aike ni zuwa gidan kurkuku, akwai wani wanda aka ɓoye a can yana da amfani, shi zai ba da fassarar wannan mafarkin. Shikenan sarki ya masa izini ya ce je ka kurkuku ka jiyo mana labari a wajen Yusuf. Da haka yana zuwa ku ya da Annabi Yusuf, domin daman shi ma asalin fitarsa daga kurkuku ai mafarki yayi, da shi da ɗan uwansa Yusuf ya fassara musu, kuma mafarkin ya faru kamar yadda aka fassara. Yana zuwa ya ce Yusuf ayyuha siddiqu abtina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudurin wa ukhra yabisatin la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun. Ya kai ce ya kai Yusuf mai gaskiya, fassara mana wannan mafarkin. Shanu guda bakwai kosassu da shanu guda bakwai kyamasassu, kyamasassun suna cinye kosassun. Zanganniya guda bakwai ƙosassu da kuma zanganniya guda bakwai busassu, busassun suna cinye ƙosassun. La'alli arju ila an-nasi la'allahum ya'lamun, dan in koma zuwa ga mutane su san halin da suke ciki sanadiyar fassara wannan mafarki. Qala sai Annabi Yusuf ya ce tazra'una sab'a sinina da'aban, abin da mafarkin yake kunshe da shi za ku yi noma ta shekara 7. Fama hasattum, duk abin da kuka girba a wannan shekarun, fazaruhu fi sumbulihi, ku bashi a jikin kararsa kar ku kare. Kaga wata kimiyya da fasaha ko ta gona ta noma kuma a ƙur'anance. Shi hatsi a gona in ka sare shi, in masara ce aka girbe ba a cire ɗan ba daga jikin karar, to in aka bar shi in zai yi shekara nawa ƙwari ba za su ci ba. Ba ruwanka da maganin ƙwari. Bature ya zo yana ta baka chemical kana bulbulawa abincinka kana ci kana samun kansa saboda baka da wayo, baka karanta Qur'ani ka fahimta ba. Idan aka sare a bar shi a jikin karar, shine abin da zaka ga ƙauyawa suna yi, su tuntuni suka fahimci wannan. Sai a sassare hatsi ba a kakkarewa sai a bar shi saboda so ake ya daɗe. To matuƙar yana jikin kararsa, wannan karar ita kanta maganin ƙwari ne, duk wani ƙwaro bai isa ya ci maka hatsi ba. Shi Shine Yusuf ya ce fazaruhu fi sumbulihi, ku ƙyale shi a jikin kararsa, illa qalilan mimma ta'kulun, sai dan kadan wanda za ku ci, sai ku karya, ku bambare, ku surfa, ku daka, ku yi gari, ku ci abincin ku. An gane ko? Illa qalilan mimma tuhsinun, sai kuma dan kadan wanda za ku yi kyautayi da shi. Amma dai ku karye duka ku aje, to kun yi wa kanku da kanku asara. Ƙwari za su cinye, kuma shekarun yunwa suna nan suna tunkara ku a nan gaba. Thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun fama hasadtum fadharuhu fi sunbulihi illa qalilan mimma tuhsinun. Bayan wannan shekara 7 da za ku yi noma kuna samun amfani, to kuma akwai shekaru 7 da za su zo, su kuma za ku wayi gari cikin fari da kamfa da talauci da yunwa. To nan ma duk abin da kuka noma ko mun ƙarancin sa, ku yi masa irin dabarar da kuka yi wa wancan, ku bar shi a jikin kararsa, sai ɗan kaɗan wanda za ku ci ko za ku yi kyautayi da shi. Summa ya'ti min ba'di zalika amun fihi yughathu an-nasu wa fihi ya'sirun. Yace to kuma bayan haka shekaru 7 ko wasu shekarun za su biyo baya, to a wannan ne za a murmure. Shekaru 7 na ƙoshi, 7 na yunwa, sai kuma shekarun murmurewa da gyagijewa da tada komaɗa. To ku haka aka yi, ɗan aike ya ɗauki labari ya kai fadar sarki. Kaji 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 kaji. To sai sarki ya ce a dawo a taho da Yusuf. Wannan dai shine mahallin shahid, adghafu ahlam. To manzo Allah ya ce ar-ru'ya min Allah wal hulmu min ash-shaytan. Ita ru'ya mafarkin ƙwarai daga Allah ne, amma hulmu shiririta da baragada cikin mafarki wannan shaytan ke sabbaba shi. Kamar yadda na buga mana misali a wancan lokacin, mutum ya mafarkin ya shanye ruwan teku, ya za ka shanye ruwan teku? Mutum ya mafarki gashi a gidan sarki akan gadon sarauta, kuma talaka ne talak na duka da wuka, na duka da kota. Me ga mun kifi da kaska? Babu. To kaga wannan kawai fata kake ka zama sarki, amma baka zama ba. Ko kai mafarkin gashi an cire ma kai kana gudu zaka kamo kanka, ya za? Kaga wannan ma shiriri ta ce, wasa ne da hankali na shaiɗan. Ko kai mafarkin ana baka kashi kuma ka tashi kaga hakkuka kake, wallahi shaiɗan ne kawai so ya ci ta mori a banza. Manzo Allah ya ce in ɗayan ku yayi irin wannan mafarkin da ya farka, to yayi a'udhu billahi sau uku ya tofa a hannunsa na hagu. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, sai ka tofa, ka sake yi ka tofa har sau uku, sai ka canja yanayin kwanciyarka. Inda kwanciyar mugirbi kai ka shuri kudu, sai ka dawo ka shuri arewa. Inda ka shuri gabas, sai ka dawo ka shuri yamma. Ma'ana dai ka canja yanayin kwanciyar. To sannan kuma kar ka gaya wa kowa, abin ba zai faru ba. In dukan ma ka gani a bacci ya isa, ya baccin zai kare. Ma ka kuskura ka je ka gaya wani, to in kai wasa yana da kambun baka ya ce to ala ƙara, to ko zaka ji jiki, sai ka gamu da wani ya doke ka. To sannan akwai hadisin nafsi. Hadisin nafsi shine mutum yana sha'awar abu, zai gan shi a mafarki. Ɗalibi ne yake ta fargabar jarabawa, kawai sai ya ga gashi har an yi jarabawa, har an kafe result, kila ya samu first class, ba a yi ba jarabawa ba. Bahaushe ya ce sa rai da ci shi ke kawo jin yunwa. Ya sa ne a ransa yana son jarabawa. Ko kai mafarki da 'yar mutane, goron banza kawai yana kallon 'ya'yan mutane suna. To wannan shi ake kira hadisun nafsi. Da haka ar-ru'ya abu ne mai matuƙar muhimmanci, alama ce daga cikin alamomin annabta. Annabawa Allah yakan yi musu nuna musu abu a cikin mafarki, wanda wannan alama ce daga cikin alamomin annabta. Da shi aka fara wa annabi sallallahu alaihi wasallam sainin na cewa za a yi masa annabta. Yake yin mafarkai, kuma in yi mafarkai in ya farka sai abin ya faru kamar yadda ya gani a mafarki. Nana Aisha ta ce min alwahyi ar-ru'ya as-salihatu fi an-nawmi fa kana la yara ru'yan, annabi ya kasance baya ganin wani mafarki illa ja'at mithla falaqi subhi, face abin ya auku kamar hudowar alfijir. Mun yi bayani a wancan darasin ko game da yadda alfijir yake ketowa musamman ga mutanen da suke karkara ko daji ko bayan gari inda babu hasken lantarki, su kan sun fi ganin alfijir tarwai idan ya fito. Mu ka na binni hasken lantarki ke hana mu mu gan shi da hayaki na abubuwan hawa da suke turnike sama. Thumma hubbiba ilaihi alkhala, tun daga nan kuma sai aka soyarwa da annabi san kadaita, fita daga cikin mutane.
Baya son yawan zama a cikin mutane. Kenan wannan ya nuna da annabi yana yawan zama a cikin mutane, amma da aka fara masa sainin na annabta, alamar za a yi masa wahayi, to daga nan kuma sai aka sa masa a ransa son ya rinka fita daga cikin mutane. To shi zama a cikin mutane yana da amfaninsa, fitar ma kuma yana da amfaninsa. Zama a cikin mutane dan ka amfanar alheri ne, dan ka amfana alheri ne, amma zama a cikin mutane dan ka cutar ko a cutar da kai, wannan kuma sharri ne. In ka san zamanka a cikin mutane ba amfani zai haifar ma ba, cutarwa ce, ko ka cutar ko a cutar da kai, to ka janye yafi maka. Amma in ka san zaka amfanar, to ka yi haƙuri ka zauna ko da za a ɓata maka. Domin manzo Allah ya ce al-mu'minu allazi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairun min al-mu'mini allazi la yukhalitu an-nasa wa la yasbiru ala adahum wa fi kullin khair. Muminin da ke zama da mutane yana hulɗa da su, yana jurewa cutarwar da suke masa, ya fi alheri sama da muminin da zai yi zuciya in an saba masa sau ɗaya ya ƙaurace wa mutane, ba zai yi haƙurin zama da su ba, ba zai yi hulɗa da su ba, tare da cewa duk mumini akwai alheri tare da shi, amma wancan ya fi wancan. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fara keɓancewa, yana fita daga cikin mutane. Wa kana yakhlu bi ghairi Hira, ya kasance yana kadaita a kogon Hira, fa yatahannas, yayi at-tahannus. Mun fassara me at-tahannus, wadan sun ce shine ibada. To ibada wace iri? Bisa ga addinin Annabi Ibrahim, min baqaya dini Ibrahim, ragowa burbushin abin da ya saura na addinin Annabi Ibrahim, da shi yake yin ibada din. Waɗansu malaman suka ce at-tahannus shine ijtinabul hins, nisantar manya-manyan zunubai, domin alhinsu su ne manya-manyan zunubai. A larabci akan ce ta'assama bi ma'ana ijtanabal isma, ya nisanci zunubi. Tahannafa bi ma'ana ijtanabal hinsa, ya nisanci babban zunubi. An gane ko? Allah ya ce da kafirai wa kanu yusirruna alal hinsil azim, sun kasance suna dogewa da zaunewa akan manyan zunubai, ba sa daina su. Amma shi kuma manzo Allah nisanta su yake. Mai ruwa ya ce wa huwa ta'abbud, abin da ake nufi da at-tahannus shine at-ta'abbud, yin bauta. Al-layali zawati al-adad, waɗansu darare ƙididdigaggu annabi yakan yi, qabla an yanzi'a ila ahlihi, kafin ya dawo zuwa ga iyalansa, wa yatazawwadu, ya sake yin guzuri, lidhalika, dan yin haka. Thumma yarji'u ila Khadijata, sannan in ya gama ko guzurin ya kare, sai ya sake dawowa zuwa ga Nana Khadija uwar muminai, mai ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mata yadda. Fa yatazawwadu limithliha, ya sake yin guzuri na kwatankwacin abin da yayi a baya. Hatta ja'ahu alhaqu, ana cikin haka har sai da gaskiya ta zo masa. Mecece gaskiya nan? Mala'ika Jibril shine haqqu. An gane ko? Domin a wannan lokacin waye zo wa annabi? Mala'ika Jibril. Kaga shine alhaqu a nan. Kenan alhaqu ana gaya wa Allah, zalika bi anna Allah huwal haqqu. Alhaqu ana gaya wa alqur'ani, wa qul jaa alhaqu wa zahaqa albatil. To haka nan gaskiya kishiyar ƙarya ita ma alhaqu ce. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum alwaylu mimma tasifun. To haka nan mala'ika Jibrilu a nan ma alhaqu, hatta ja'ahu alhaqu, har sai da gaskiya ta zo masa. Wa huwa fi ghari Hira, a lokacin yana kogon Hira. Fa ja'ahu malak, shine sai mala'ika ya zo mai. Wani mala'ika? Shine Jibrilu. Fa qala, ya ce da shi iqra, yi karatu. Qala, manzo Allah ya ce ma ana biqari'in, ni bana karatu. Mana tun fil azal ni bana karatu. Mun yi bayani akan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya ci da buguzun, bai da kifadi, baka da abu kace kana da shi, baka iya baka ce ka iya. A'a, wannan ba ɗabi'ar annabi bace. Karatu abin so ne, amma da ke bai ba, bai ce yana da shi ba, bai ce yayi ba. An gane ko? Domin shi karatu ba a ƙaryarsa, in kayi za a gane, in ma baka yi ba fa za a gane. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya karatu, kuma kamar yadda muka faɗa, shi annabi a wajensa kamala ce a ce baya karatu, amma kuma ya zo da abin da ya gagari me masu karatu. Amma yanzu ni ko kai ko su a ce ba ma karatu, tawaya ce, abin dariya ne. Ba ka karatu? Ai ka yi asara. Me kake to a duniya? Kana da lokacin komai amma baka da na karatu?
To sannan malamai suka ce duk da annabi ya ce baya karatu, amma ba wai nuna cewa kar ai karatun ba ne ba. A'a, abin da zai zo nan gaba zai nuna mana ma kwadaitarwa ake da zabararwa akan ayi karatu, domin karatu shine wahayin farko da aka fara wa annabi kafin a yi masa wahayin komai, kan wahayin tsarki, tauhidi, alwala, sallah, sai da aka fara masa wahayin me? Karatu. Domin ta hanyar karatu ake sanin dukkan wata matsala ta duniya. Kamar yadda na gaya mana a wancan lokacin, duk al'ummar da kaga tana cikin wahala to ba ta yi karatu ba, duk al'ummar da kaga tana jin daɗi to ta yi karatu. Domin sirrin hutawa a rayuwar nan ta duniya da kuke gani karatu ne, ilimi ne. Shi yasa mu da ba mu yi ba muke ta shan wahalar kanmu, muke ta shan wahalar kanmu, muke ta bauta wa mutane, muka kasa zama masu ci da gashin kanmu, muka zama 'yan zaman siɗi. Me ya jawo mana? Rashin karatu. Adadin masu karatu a cikinmu ya yi ƙaranci, adadin marasu karatu a cikinmu ya fi yawa, shi yasa wahala ta yawa a cikinmu. Inda muna da karatu ba za mu yi banga siyasa ba, inda muna da karatu ba za mu yi siyasa kuɗi ba, inda muna da karatu ba zai yi wani mai mulki dan zai yi wani sha'aninsa ya raba kuɗi ya ce a zo masa da mota 10 daga kowane ƙauye ba, ko mota 100, kamar ta kaji, kamar ta itatuwa. Yanzu ko faskaran itace guma gumai aka ce a kawo guda 100 100, ba an ɗauko wahala ba. Amma akwai mutane birjik zaman banza suke yi. In ka ce mota 1000 ma kake so daga kowane lokal gamman, ba za kuɗi ka gani, da naira 500 500 za a kawo maka su. Wallahi ma sun yi tsada, da 200 da fiya wata. Me yasa? Saboda ba mu san kanmu ba, ba mu da aikin yi, ba mu yi karatu ba. Je ka ƙasashen da suka ci gaba, shugaban ƙasa zaka ga yana tafiya akan titi, waye kula da shi? Kowa yana da aikinsa. A Sudan mu ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kana sallah ka ji shugaban ƙasa yana goga maka kafa a jikinka, za ku haɗa sahu, a ce maka wannan minista ne, wannan gwamna ne. Wata rana mun je wani ƙauye sai ga wani akan keke, aka ce wannan shine gwamnan garin. Kai ka ga gwamnan Kano a keke? Wani daga cikin shugabannin ƙasar Najeriya ya taɓa zuwa Sudan muna karatu. Shugaban ƙasa na soja da shugaban ƙasar Sudan zai taro shi, mota ɗaya ce da mashin ƙwaya ɗaya na gaban gwamna. Wallahi mota ɗaya ce da mashin ƙwaya ɗaya. Yanzu kai a Najeriya ka ga gwamna da mota ɗaya? Gwamna ma convoy ne, motoci da yawa. To me yasa? Saboda ba aikin yi, ba mu da aiki, ba mu waye ba. A Ingila sai ka ji an ce ga shugaban ƙasa a keke, ga prime minister ya shiga train, jirgin ƙasa zai tafi wajen aiki tare da talaka ana ta gaisa. Wani ma ba zai gaisa da shi ba, yana aikin gabansa, yana kallon agogonsa ƙarfe 8 zai shiga wajen aiki, dan me zai tsaya ɓata lokacin sa ya gaisa da wani? Ta kansa yake, nima ta kaina nake, yana aikin gabansa, ina aikin gabana. Amma yanzu da suka hana mu aiki sai suka taro aikin ya dawo kansu. Yanzu ka je gidan gwamnati ka ga mutane dankam, kamar sallar juma'a, kamar gidan liman, kamar filin idi. Saboda mai ba su da aiki? Da an ba su ayyuka a ƙauyukansu da local government ɗinsu da mai ba za su zo su damu gwamna ba. Amma tun da baka ba su aiki su huta ba, kai ma ba za ka huta ba. Wani ba ma guje fa tun a zamanin Sayyidina Umar ya taso daga ƙasar Farisa can wata ƙasa mai nisa, yana ta jin labarin Umar, yana ta jin labarin Umar halifan musulmai, shugaban ƙasan duk duniya na musulunci. Yace zai zo Madina da shi ga wannan waye Umar ɗin nan. Da ya shigo garin Madina kowa yana harkarsa. Yace ina Umar? Aka ce tafi bayan gari gindin wata bishiya za ga yana baccin rana, can yake kwanciyarsa da rana bayan gari fa. Yace kai izgili kuke mun ko daga sai suka ce waye zai ma izgili, mu mun san shi ma. Kawai suka ci gaba da harkarsu. Kuma ya zagaya bayan gari ya je tarar da shi ya shimfiɗa rigarsa kuma ya fulo da ita yana baccin rana. Sai faɗi kalma mai tsada ya ce adal hakamta fa'adalta fanimta. Ya ce wallahi sirrin ɗaya ne, hukunci kai adalci sai ka samu hutu domin ka ba kowa aikinsa. Amma Bahaushe ya ce duk ɗan da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba shi ma ba zai ba. In ka ce talaka ba za su yi karatu ba, dole su yi ma banga siyasa. Ba su da aikin yi, dole su zo suna ta a dawo lafiya. In ka ba su ma su zage ka, ba ka ba su ba ma su zage ka. Dan baka ba su hutu ba, ba za su baka ka huta ba. Me yake jawo wannan? Wallahi jahilci ne, jahilci ne. Duk ƙasashen da suka ci gaba ba haka suke rayuwa ba. Duk ƙasashen da kaga suna wahala, suna cikin ƙaƙanikayi da talauci, ba yawan population ne yake kawowa ba, ƙarya ne. Kada wani ya ce maka wai wani yawan mutane za a haifu da yawa, Abinci zai yi kaɗan. Ƙarya ne, haihuwa tuntun taltala arziki ce, kuma har gobe arziki ce. Mun san lokacin da Bature bai hura kunnen al'ummarmu ba, iyayenmu, yawan ƴaƴanka yawan arzikinka, masu ƴaƴa su ne masu arziki. Saboda me? Saboda ƴaƴan ba zaune gari banza ake haifa ba, ba ci ma zaune ba, ana ɗora su akan harkar nema. To da ka gwargwadon yawan ƴaƴanka gwargwadon girman gonarka, gwargwadon girman gonarka gwargwadon arzikinka. In yawan population shi ke haifar da talauci, yau a ce China ta fi kowa talauci, amma China ta fi kowa yawa a duniya kuma ta fi kowa arziki, saboda ba taron tsintsiya ba shara ba ne ba. Da yawa masana suna ba mu labari akan China. Gwamnatinsu gwamnati ce mai kishi, ƙoƙari take ta empowering ɗin al'ummata. Duk sana'ar da kake yi, gwamnati za ta zo ta kalli me kake da buƙata, ta ɗauko kuɗi ta baka a matsayin bashi, kuma tana monitoring. Kai kafinta ne, me zai haɓaka ka kai kamfani na kafintari? Kuɗi kaza. Mutane nawa kake buƙata wanda za su taimaka maka a ma'aikata? A baka kuɗin ka ɗauki 'yan ƙasa su taya ka aiki. Kaga an rage aiki. Kowa ya ce zai yi aiki a ƙarƙashin gwamnati ba zai yi ba, za a wayi gari wasu in sun je ofis sai dai su bacci, ba aikin yi. Amma ma'aikatu, masana'antu a tallafa wa masu su, sai su kuma su ɗauki 'yan ƙasa su yi musu aiki. To kuma in gwamnati ta baka kuɗi ba ƙyale ka za ta yi kaci banza ba. In suka kai lokacin da baka biya su ba, in baka yi wasa ba ma yanka ka za su yi, saboda baka da aiki, baka da amfani a rayuwa. Amma mu yanzu Allah Allah ake gwamnati ta ce za ta ba da bashi, kowa ya ci ya ci banza. Ku haɗa baki da su masu bayarwar, a baka miliyan 1 ka dawo da 500,000, ai kashe mu raba, ka ci sauran su ci sauran. Kayan gwamnati ne kayan banza. To su ba su yarda da wannan ba. Shi yasa ba za mu taɓa ci gaba ba. Za mu taɓa ci gaba ba. Shi yasa in suka tashi ba mu bashi ma sai su ba mu na 10,000 10,000, kuɗin wake da shinkafa. Wallahi wai ka ji an ce wai ana raba wai jarin 10,000 10,000, to me za a yi yanzu? Ko raken kirki zaka yanka ka sayar jarin 10,000 zai ma? Jarin 10,000 zai ma? Su ne mana turin je ka mutu. Su sun kwashe billions of naira, suna yin katifa da dollars, amma suna ba mu 10,000, kuma murna muke yi. Mu zo mu shiga gidan rediyo muna gireda sarkin aiki, maliya, katafila, saboda banza ne kai, wawa ne, baka san kanka ba. A 10,000 ya kwashi billions, ya gudu da 'ya'yansa da kowa suna Turai, kai ya baka cikin sauro da rashin wuta da kaza da kaza da kaza. Lasa ta laso ka can. Allah ya sa mu gane. Daka dai rashin ilimi shine matsalar duniya. Ilimi shi ke warkar da matsalar duniya. Rashin ilimi shi ke sa ɗan adam cikin wahala. Ilimi shi ke sa ɗan adam ya ji daɗi. Ilimi kowane iri. Kada wani in ya ji ana ta ilimi ya ɗauka ilimin addini. A'a, ba shi ba kaɗai. In wancan yayi ilimin addini, wancan yayi ilimin kasuwanci, wancan yayi noma, wancan yayi kafintari, wancan yayi walda, wancan yayi kaza, ya zama kowa yana da abin yi. Kowa ya tare wata kafa a rayuwa. Amma kar a wayi gari, gari ya waye ka rasa ina zaka. Silifanka ya suɗe amma a yawon banza. Silifanka ya suɗe, ba kai shirin in ya suɗe ya tsinke za ka siya wani ba. Kullum ka sai riga ka wanke ka zo ka zauna akan titi, baka gano cewa zaman nan da kake akan da kalifa riga kokewa take, za ta fashe, kuma baka shirin siya wata ba. Sai ta fashe sannan ka gano cewa to fa yanzu ina buƙatar riga, to kuma baka tanade ta ba, baka shirye ta ba, baka yi mata tsari ba, baka yi planning din haka ba. Haka rayuwar take gudana, haka muke rayuwa, haka muke sa wa ƴaƴanmu wannan tunani su taso akan haka. Kullum abin da nake faɗa, abin mamaki, abin takaici, abin kunya, tsofaffi za ka gani yanzu a nan titin namu na Rijiyar Lemo, Kurna, Bacirawa. In ka fita da sassafe ƙarfe 7 ko 6 ko makamancin haka za ka tafi wani waje, sai ka ga tsofaffi iri biyu: tsofaffin da ba Hausa Fulani ba da tsofaffin Hausa Fulani. Tsofaffin Hausa Fulani sun daka ko sammako, ko mun zafi ko mun sanyi, sun fito da su da jikokinsu, amma bara suka fito. Tsofaffin da ba na Hausa Fulani ba, ko mun zafi ko mun sanyi, sun fito da su da jikokinsu, amma sana'a suka fito. Ta kasa biredi ko ta kasa roba ko ta kasa kaza. Yanzu kaga su wa'ancan tsofaffin Hausa Fulani sun yadda sun rayu almajirai, kuma suna koya wa 'ya'yansu da jikokinsu bara, har da su suke fitowa duk sanyin safiya. Su kuma wa'ancan sun yadda sun rayu masu sana'a, Kuma gashi suna koya wa 'ya'yansu, in mun mutu kuma haka za ku yi, ko kuma in mun mutu kuma haka za ku yi. Karatu gashi nan a titi a fili muna kallo, amma ba ma ɗaukan izina, ba ma ɗaukan izina. Allah baya zalunci, shi yasa ya kasa rayuwar mu kashi kashi. Mun yi zaman cikin uwa, muka zo muka yi zaman jarirantaka, aka yi goyon mu, muka zo muka yi rarrafe, muka yi dabo, muka yi tatata, muka taka, muka yi shekarun da alƙalami baya kanmu na zunubi ko lada, muka zo muka yi ƙarfi. To kuma duk wannan dama ce don mu gina lokacin da za mu zo mu tsufa, me za mu kasance. Allah bai da ikon ya halicce mu tsofaffi ne? Yana da iko. To amma kada wani a kawo shi duniya tsoho tukub ya ce an kawo shi bai san komai ba, bai iya sana'a ba, bai kaza ba, sai Allah ya fara yin ka yaro. Kuma gashi nan kana kallo ana rayuwa a garinku. Wannan ya rayu ga yadda tsufarsa ta kasance, wannan ya rayu ga yadda tsufarsa ta kasance. To kai ma ka rayu ka hango ya tsufanka zai kasance. In ka ga dama ka gina wa kanka alheri, in ka ga dama kuma ka gina wa kanka shari, kai ka jiyo. Da haka ya ƴan uwa, mu yi wa kanmu tunani, mu rinka hangen nesa, mu rinka kallon al'amura a fili. Kada mu yadda muna ji muna gani waɗansu su rinka yi mana gori kuma ba mu da bakin amsawa. Mu muka sai wa kanmu wannan wulakancin da kaskancin, muka siya aka sai mana. Allah ya sa mu gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mala'ika Jibril, ma ana biqari'in, ni bana karatu. Fa akhadhani, Jibril ya kama ni inji annabi, fa ghattani, ya matse ni, hatta balaga minni aljahad, har sai da na shawiya, thumma arsalani, sannan ya sake ni. Mun faɗi wannan a darasin da ya gabata, na nuna cewa ilimi baya yiwa da me hutu da jin daɗi. Shi yasa magabata suke cewa la yuta'u hadha ilmu bi rahatil jism, baya yiwa ai ilimi da hutu da jin daɗi. Duk mutumin da kaji yayi ilimi to Allah ya san wahalar da ya sha. In akwai wanda zai yi ilimi cikin sauƙi da ruwan sanyi to annabawa ne, domin su ne ƴan gatan Allah. Amma ko su sai da Allah ya ba su suka wahala dan su san kimar ilimin kuma dan su koyar da ƴan bayansu. Duk jin daɗinka sai ka sha wahalar ilimi. Ban sani ba ko na baku labarin wani kwamishina daga cikin kwamishinoni a Kano ya taɓa zuwa Sudan wani lokaci muna karatu a can. Mu ɗalibai Student Association, Student Union na ɗaliban Najeriya a Sudan, muka zo ta wannan tattaunawa da su. Muka ce ranka ya daɗe, muna da buƙatu ga gwamnatin Kano a sai mana kwamfutoci, ai kaza ai kaza. Ya ce in gaya muku gaskiya? Suka ce eh. Ya ce kun ga ku ba wanda za a yi wa ƙarya ba ne. Muka ce gaya mana. Ya ce wallahi ba za mu iya sai muku ba, domin yawan ɗaliban da ake da su a Najeriya masu buƙatar wannan sun shanye kanku, kuma su ma ba za a iya musu ba. Mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya tsakanin mu da ku. Yace kun ganni nan a Ingila ne karatu, da yawan waɗanda na sani ministoci a Najeriya, wasu ma sun yi gwamnoni a Najeriya wanda muka yi karatu da su a Ingila, wasu sun yi tasi direba don su yi karatu, wasu sun yi wanke-wanke a hotel don su yi karatu. Kai kawai in ka ga mutum ya yi karatu a waje gani kake kawai kaza ya je ya ta ci. Allah kaɗai ya san wahalar da ya sha. Wani ya yi tasi, kai a garinku ba za ka iya tasi ba. Wani ya yi wanke-wanken hotel, kai a garinku ba za ka iya ba. To hikimar Allah kenan na cewa a yi tafiyar, domin wata wahalar a garinku ba za ka jure ta ba, in kuma baka jure ta ba ba za ka ji daɗin ba. Da haka kaɗan canja waje, in ka je can sai ka sha wahalar, sai hasken ya biyo ka gida. Bahaushe ya ce ƙazantar bayan ido tsafta ce, ko ba haka ba? To da haka dai karatu sai an sha wahala. Wani ɗalibi ɗan uwanmu ɗan Zaria ya yi mana wata waƙa, muna ta raha muna ta jin daɗi, sunan waƙar karatu sai da juriya. A ga duk wani taro da za a yi da Larabawa lokacin nan a Sudan, in muka gayyato, in aka ce 'yan Najeriya su zo su presenting wani abu, su gabatar da wani abu da zai sa nishaɗi, sai mu ce Malam Nasiru zo kai mana waƙarka. Larabawa ba sa jin me muke faɗa, mu dai mu tutun tsira dariyar mu. Karatu sai da juriya, har sunan ya bi shi haka. Ko gobe muka gan shi haka muke cewa karatu sai da juriya. Saboda kowa da ka gani Allah kaɗai ya sani. Mun yi tsutsa, mun yi kwarkwata, mun yi ƙazuwa, wallahi duka kwarkwata, ƙazuwa. Ban taɓa faso ba, duk almajirancin da ne ban taɓa faso ba a Najeriya. Amma wata rana da safe ba na mantawa, da asuba mun tashi a Sudan, a hostel ɗinmu na ɗalibai, kawai ina takawa ƙafata sai na ji kamar na taka kwalba. Na duba in ce wai kwalba na taka, ashe ba kwalba na taka ba, faso na yi. Faso na yi. In ka je Sudan da wuya ka ga mace babu safa. To abin sai ya baka mamaki, Sama ta sa matsatsiyar riga, ƙasa ta sa safa. Sai ka ce, a to wannan me kenan? Safar ta musulunci ce, ta rufe tsaraici ce, ga kuma ƙasa sama an matse jiki. Ba haka bace, safar ta rufe faso ce, saboda su ƙasar su akwai zafi, ƙasar tana da gishiri, tana yanka fata. Wani ɗan manyan mutane daga Najeriya aka kai shi Sudan ya karatu, kwana 2 ya faso, ya tafi kemis, ya nuna wa likita wai ya yi faso. Likitan ya tuntsire da dariya, ya ce mu a nan garin ai shugaban ƙasa ma yana da wannan, shugaban ƙasa ma yana da wannan. Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, faƙala Jibril ya sake cewa da ni, iqra, yi karatu. Qultu, nace da shi, ma ana biqari'in, ni bana karatu. Fa akadhani, ya sake kama ni, fa ghattani, ya matse ni, asaniya, karo na biyu, hatta balaga minni aljahad, har sai da na sha wahala. Thumma arsalani, sannan yayi jifa da ni. Fa qala, ya sake cewa da ni, iqra, yi karatu. Fa qultu, na sake cewa, ma ana biqari'in, ni bana karatu. Wannan ya nuna jajircewar annabi. Kamar yadda muka faɗa, wannan horo ne Allah ya masa na farko, mala'ika ya zo ya tsorata shi. In ya juri tsoron mala'ika hakan, duk da haka bai sa ya canja magana ba, to ba wani ɗan adam da ya isa ya masa barazanar da zai sa ya canja magana. Shi yasa mutanen Makka ba irin barazanar da ba su yi masa ba, amma wallahi ba su yi galaba a kansa ba, ba su yi galaba a kansa ba. Su bi tararrashi, su bi su siye shi da kuɗi, su tsoratar da shi, su yi shirin kashe shi, duk labari ya ishe masa, amma wallahi baya fasawa. Har ma a wata ruwayar ya ce, wallahi da za su ɗauko rana su sa ta a hannuna na dama, wata su sa shi a hannuna na hagu, ƙarshen mulki dai kenan ko ya zama ni ke juya duniya, wallahi ba zan canja abin da nake a kai ba. Ba maganar neman mulki ba ce ko neman ɗaukaka. Suka ce, Muhammadu, in kyakkyawan mace kake so, za mu zo mu yi taron sarauniyar kyau wacce tafi kyau mu baka. Ce wannan ba shine a gabana ba, ku ya dame ku. In kuɗi kake so, za mu yi ma karo karo, ka fi kowa kuɗi a cikin mu. Ce wannan ku ya dama. Ubangiji ya tallata min in ina so in zama annabi mai kuɗi, duk duwatsun Maka za a sa su zama zinare kuma nawa. Amma ba wannan ne a gabana ba. Ko ku yi gaskiya ko kuma mu raba gari da ku. Wannan tarbiyar Allah subhanahu wata'ala ya masa. Shi yasa Allah ya ce, wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbasuna khilafaka illa qalila. Sun yi ƙoƙarin su kore ka daga ƙasa, wallahi da sun yi haka su ma ba za su zauna a garin ba. Kana fita za mu rufe ƙasar, mu shafe ta da duk wanda yake cikin ta. Ubangiji ya ce, walaula an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Ba dan mu muka tabbatar da kai ba, kirza ka karkata zuwa gare su. In kwa da ka biye wa tayin su, idan la azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamati thumma la tajidu laka alaina nasira. Wallahi da mun ninka maka azabar rayuwa ninki biyu, azabar mutuwa ninki biyu, kuma ba za ka samu wanda zai taimake ka ba a wajenmu. To da ka dai ya ƴan uwa, tabbatarwa ce Allah subhanahu wataala yewa manzansa sallallahu alaihi wasallam ta wannan hanya dan ya ɗauki nauyin isar da saƙon annabta, wanda shine mafi girman saƙo da Allah ya aiko da shi zuwa ga duniya, bisa ga mafi girman manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jajirtacce, namijin maza, jarumi uban jarumai, sallallahu alaihi wasallam. Yace thumma arsalani, sannan ya sake jifa da ni a karo na uku, faqala, ya sake cewa da ni, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya kaji halitta. Kamar yadda muka faɗa a wancan lokaci, an ce iqra, iqra fi'il amrin ne, fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. An gane ko? Duk inda kaji an ce yi a larabci, to me yin ba a faɗarsa. Kamar ka ce ƙum, tashi, ba a cewa ƙum anta, domin duk lokacin da aka ce tashi an san da wa ake, da haka ba sai an faɗe shi ba. Shi a fasaha in an san abu ba sai an faɗe shi ba, to faɗarsa ta zama gwaranci. Shi yasa malaman nahawul larabci suka ce duk inda fi'ili amri yake, to fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta, amma ba a faɗarsa. Qum anta, ijlis anta, nam anta, takallam anta, amma ba za ka taɓa jin an ce antan ba, sai dai qum, ijlis, nam, takallam. Shine Ibn Malik ya ce wa min damirir raf'i ma yastatiru kaf'al wafiq naqtabid iz tushkaru. Yace wa min damirir raf'i, yana daga cikin lamiran rufa'a, dama'irur raf'i albariza, Ma yastatiru, wanda ake ɓoyewa. Sai ce ka fa'al, kamar wanda ya zo a matsayin fa'ilin fi'ili amri, ifa'al, ba za a ce anta ba. Haka nan kamar nagtabit, fi'ili mudari'i wanda ya fara da nun, nunul jam'i, ba a cewa nagtabitu nahanu, na'kulu nahanu, najlisu nahanu, a sai dai kawai a faɗa ba tare da an ambaci lamirin ba. To haka nan iz tushkaru, haka nan tushkaru fi'ili mudari'i mabniyin lil majhuli, to na'ibul fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta, ay tushkaru anta. An gane ko? Da haka a nan an ce annabi ya karatu, amma ba a faɗi me zai karanta ba. Shi daman mai karatun fa'ili ne, damiri ne mustatirun wujuban. To ainal maqru'u allazi huwa al-maf'ulu bihi, ina abin karanta wanda shine a matsayin maf'ulun bihi, subject, an gane ko? Ina yake? To da haka suka ce an shafe shi. Me hikimar shafewa? Dan Allah ya halatta mana dukkan wani ilimi. I karatu, in ka ce Qur'ani za a karanta, to a lokacin ba a saukar da shi ba, kaga kenan ba magana ce ta karatun Qur'ani ba, a ana nufin kawai yi karatu. Me zan karanta? Duk abu mai amfani. Karanta ilimin noma, karanta ilimin lafiya, karanta ilimin zamantakewa, karanta ilimin walda, karanta ilimin kira, karanta ilimin kafintari, karanta ilimin kaza, karanta ilimin kaza. Kowane ilimi karanta wanda zai amfane ka, ko a duniyarka da lahirarka, ko duniyarka kadai ko lahirarka, domin ilimi ba a asararsa. In ban da ilimi ƙwaya ɗaya, shine ilimin sihiri da bokanci, shine kadai ilimin da Allah ya tir da shi, ya ce wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Duk wanda ya siye shi ya san bai da rabo a lahira. Kuma ya ce wa yata'allamuna minhuma ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Masu koyarsa cutar da su yake, baya amfana su. To shi ko ilimi so ake ya amfane ka, ba ya cutar da kai ba. Sai dai ka'idar shine bismi rabbikal ladhi khalaq, karatunka ya zama da kyakkyawan niyya, da sunan Ubangijinka wanda ya kage halitta. Duk wanda ya karatu ya kyautata niyya, Allah zai bashi lada. Faraja biha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya dawo daga kogon Hira, yarjufu fu'aduhu, zuciyarsa tana kadawa, ma'ana ya firgita, ya tsorata. An gane ko? Fadakala ala Khadijata, ya shiga wajen Nana Khadijata bintu Kuwailidin, yar Kuwailidu, radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda. Fa qala, ya ce da ita: zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Ma'ana annabi yake gaya wa Khadija haka. Wasu malamai suka ce ya ce zammiluni, ku lulluɓe ni, bai ce ki lulluɓe ni ba, saboda gidan ba Khadija ce kadai ba, akwai ƴaƴansa waɗanda suka haifa tare da ita. An gane ko? Akwai hadimansa irin su Zaidu ibn Harisata, akwai ƙaninsa, ɗan baffansa Ali ibn Abi Talib, baki ɗayansu ya ce zammiluni, ku lulluɓe ni. Amma a wata ruwayar zammilini, zammilini, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, ma'ana da matan gidan kaɗai yake. Wasu malaman suka ce ko da yayi amfani da lamirin jam'i dan girmamawa ne, domin Larabawa ba sa ba wa mace lamirin mutum ɗaya, sukan ba ta lamirin jam'i dan girmamawa. Wa hal ataka hadithu Musa iz ra'a naran faqala li ahlihim kusu, bai ce ba im kusi, um kusu, ku zauna, tare da cewa mace ce ɗaya. Da haka Larabawa sukan girmama mace su bata lamiri na jama'a, domin ita kai kaɗai gayya ce, ita ce tushen al'umma. Da haka manzo Allah ya ce da Khadija zammiluni, zammiluni. Fa zammaluhu, sai suka lulluɓe shi, hatta zahaba anhu ar-raw'u, har sai da firgicin ya tafi gare shi, ma'ana ya zama ya daina firgita, ya dawo cikin hayyacinsa da nutsuwa. Fa qala li Khadijata, sai ya ce da Nana Khadija, wa akhbara hal khabara, bayan ya bata labari. An gane ko? Bayan ya gama bata labari sai ya ce da ita laqad khashitu ala nafsi, to bayan duk abin da kika ji ɗin nan, ina fa jin tsoron wani abu zai same ni. An gane ko? Faqalat Khadijatu, sai na Khadija tace kalla, a'a, ba abin da zai same ka. Ma'ana asali abin da ake so, idan mai gida ya je ya shawo wahalar waje, hankalinsa ya tashi, ya firgita, aka bata masa rai, in ya dawo gida uwar gida ta yi me? Lallaba shi, ta kwantar masa da hankali. Amma ba rana zafi inuwa kuna ba, ka dawo ka shigo gida ranka a bace, ta hauka da faɗa, to ni na ɓata ma rai? Ai daman na san ba ke kika ɓata min ba, ai ki abin da nake buƙata daga wajen ki kwantar min da hankali. Ba ka taho a guje kana neman maɓoya ta rinka ni da Allah kaka karya min gado, ni kaza kaza kaza. An gane ko? To da haka dai Nana Khadija mace ce mai hankali, mai tunani, mai kwantar da hankalin mai gida. Shi yasa Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu.
Ilaiha. Yana daga cikin ayoyin Allah ya halitta muku mata daga kawukanku don ku rinka natsuwa in kuna tare da su, amma wani tashin hankalinsa in ya shiga gidansa. Shi yasa wani mai gidan zaka ga sai ya kai ƙarfe 11 yana hira, da ya yunkura zai tashi aka dan soko wani labari sai ya sake gyara zama, saboda wajen tafi gidan daɗi. Firgici yake da tsoro ya koma gidan, ta kasa ta tsare, wallahi zaka dawo ka same ni ne. Shine wani balarabe ya ce utawwifu ma utawwifu thumma awi ila baitin qa'idatuhu luka'u. Ba barazana ta da firgita ta shine kwaramniyar duniya ba, in shiga nan in fita can. Barazana ta da firgita ta da tashin hankali na a duk lokacin da na nufo gidana, domin na san shi umar da take zaune a gida, ba za ta bari in huta ba, ba za ta bari in sarara ba. To amma Khadija ba haka take ba. Lokacin da annabi ya zo gida a firgice sai ta kwantar masa da hankali. Lokacin da yake tsammanin wani abu zai same shi sai ta sanya masa nutsuwa, ta ce kalla wallahi ba abin da zai same ka, wallahi ma yukhzika Allahu abada, na rantse da Allah, Allah ba zai kunyatar da kai ba har abada. Saboda me? Shin Khadija ta san gaibu ne? A lokacin fa ko kalmar shahada ba ta sauka ba, ballantana ma ai maganar ta musulunta. A'a, lokacin babu musuluncin ma. Amma me yasa Khadija take da wannan confidence? Saboda tana da gogewar rayuwa. Shi ilimi iri biyu ne, akwai ilimin littafi, akwai ilimin yau da gobe. Wani dattijo sai ya gaya maka abin da zai faru yau da gobe, kuma in abin ya faru kaga kamar an yanka da wuka. Ba gaibu ya sani ba, saboda yau da gobe ce, yau da gobe ce. Ana nuna min lokaci yayi, amma bari in buga mana wani misali a gurguje. Wai Shehu Jaha, a labarin Shehu Jaha, shi Shehu Jaha duk lokacin da kaji an ce Shehu Jaha wani labari ne na ban dariya, wasu sun ce an yi shi, wasu sun ce ba a yi shi ba, a ƙasar Misra aka yi shi. Kamar labarin ruwan bagaja ne ko magana jari ce. To shi mutum ne mai ban dariya Shehu Jaha. To wata rana ya hau kan wata bishiya sai yake ta sarar reshen da yake kai. To kaga wannan abu ne mai sauƙi. Da wani dattijo ya zo wucewa ya ɗaga kai ya kalle shi sai ya ce Shehu saura kiris ka faɗo. Shehu kawai yayi watsi da shi ya ci gaba da sara. Kan dattijan nan ya kule kwaro shi ya karyo da Shehu ya faɗi. To shi Shehu sai ya ɗauka ai dattijan nan ya san gaibu, wanda kuma lissafi ne a fili, yau da gobe ce. Kana kan reshe kana sararsa kuma ba za ka faɗi ba? Za ka faɗi. Simple arithmetic, 1 plus 1 is equal to 2. Da haka aka Shehu ya tawo a guje ya kama wannan dattijo ya ce to wallahi ka san gaibu, sai ka gaya min ranar mutuwata. Ya ce haba yaro, ya za in gaya ma ranar mutuwarka? Ya ce to ba ka ce zan faɗo daga reshe ba kuma gashi na faɗo. Da ya matsa masa sai tsoho ya ce to shikenan, in jakinka ya kuka sau uku zaka mutu. Mu wuce wajen. Dattijo dai ya gaya wa Shehu abin da yau da gobe ta tabbatar. Khadija ba gaibu ta sani ba, abin da yau da gobe ta tabbatar shine za ta gaya wa annabi. Domin ko ba komai Khadija ta girmi manzon Allah, ta riga shi shakar iskar duniya. Da haka ta wannan ɓangaren zai zama tana da wata gogewar da bai da ita ta fuskar shekarun da Allah ya bata. Shi yasa mai hikimar zance Alfaza zai ce qadal qalbu min ahadi shababi duyunahu walishaybi ahadun yanbaghi an nasunahu. Yarinta kam tayi abin da tayi, amma ka sani duk mutumin da ka gan shi da farin gashi to abin ka mutunta shi ne, domin ya kwararo wani tafiya wacce kai baka kwararo ta ba. To da haka Khadija yau za ta gwada wa manzon Allah yau da gobe, ta ce wallahi Allah ba zai kunyatar da kai ba har abada. Saboda me? Innaka latasilur rahima, dan kana sada zumunci. Duk mai sadar da zumunci ƙarshen sa yana kyau, baya taɓewa. Wannan shine hujjar na Khadija. Da haka in baka sadarwa ka je ka sadar. In kana sako-sako da sadarwa ka yi riko da shi hannu bibbiyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arrahimu mu'allaqun bil arshi, zumunci a makalkale yake da jikin al'arshi. Ya kulu yana roƙon Allah, yana wa Allah magiya, yana cewa Allahumma silman wasalani wa qata man qata'ani. Allah duk wanda ya sadar da ni ka sadar da shi da alheri, duk wanda ya yanke ni ka yanke shi da alheri. Manzo Allah ya ce duk wanda yake so Allah ya masa arziki, duk wanda yake so Allah ya masa tsawon rai, ya rinka sada zumunci. Sada zumunci yana ƙara tsawon rai, sada zumunci yana haɓaka arziki. Shi yasa mutanen da sun yi talauci sai su tafi zumunci, ko ba haka ba? Da sun yi talauci sai su tafi zumunci. Saboda me? Saboda riko da wancan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mai zumunci baya taɓewa. Wa tahmilul kalla, kana ɗaukan nauyin gajiyayye. Wa taksibul ma'aduma, kana bawa marashi. Wa taqrid daifa, kana saukar baƙi.
Wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi, kana taimakawa ɓangarorin gaskiya. To waɗannan ɗabi'u guda biyar da Khadija ta ambata su ne hujjojinta da dalilanta kan cewa Allah ba zai kunyatar da manzansa ba sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Ku kiyayi in kuka juya wa juna baya a duniya, kuka yi barna a ban ƙasa, kuka yanyanke zumuncin ku, to ku kiyayi abin da zai same ku. Ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Masu irin wannan ɗabi'a su ne wanda Allah ya tsine musu, ya kurumtar da jinsu, ya makantar da magannansu. Allah ya tsare mu.
Amin.
To da haka wannan shine hujjojin na Khadija. Mu riƙe wannan, Allah madaukakin sarki zai mana albarka. Ana nuna min lokaci yayi. Mu yi haƙuri tunda karatu muke, fa'ida muke nema, mu dakata sai Allah madaukakin sarki ya sada mu a mako na gaba, sai mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ya ce, Malam Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce, Malam tambaya ta shine don Allah ina so a yi min ƙarin bayani game da masu yin nafila gab da rana za ta faɗi kafin a yi kiran sallar magriba. Sannan kuma don Allah malam ina so a ja hankalin waɗanda sai ka fara karatu sai su tashi su fara sallar nafila. To da farko, yin sallah gab da sallar magriba ba kafin rana ta faɗi ba ne, sai bayan rana ta faɗi an tabbatar da faɗuwarta. Ƙila ma an kira sallar magriba, ƙila ba a kira ba, a wannan lokaci sunna ne mutum ya yi sallar nafila. Amma ba sunna ba ce wacce ake son kullum ai ta yi. An gane ko? Ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu qabla al-maghribi raka'ataini, sallu qabla al-maghribi raka'ataini, sallu qabla al-maghribi raka'ataini. Ku rinka yin sallah kafin magriba raka'a biyu, ku rinka yin sallar magriba a sallah raka'a biyu kafin magriba, ku rinka yin sallah kafin magriba raka'a biyu. A na ukun ko a na hudun sai ce liman sha, ga wanda ya ga dama. Kenan ba wai umarni ne na wajibi ba. Sannan ya ce makafata an yattakhidha an-nasu sunna, dan tsoron kada mutane su riƙi hakan ya zamo kamar sunna muwazaba, sunna wacce ake dogewa ana yin ta ko da yaushe. A'a, sunna ce wacce in kai yau gobe ka huta, ko in kai wannan satin sati mai zuwa ka ɗaga ƙafa sai sati na sama. An gane ko? To da haka wannan ya tabbata. In ka duba cikin babu salatu tatawwu a cikin Bulugul Maram zaka ga hadisin Abu Huraira. Sannan akwai hadisin Abdullahi ibn Mughaffal, in ban manta ba, cikin Sahih al-Bukhari, manzo Allah ya ce baina kulli adhanaini salah, baina kulli adhanaini salah, tsakanin dukkanin kiran sallah guda biyu akwai sallar nafila. To kiran sallah guda biyu malamai suka ce ana nufin kiran sallah da iqama. Duk lokacin da aka yi kiran sallah kafin a yi iqama to ana so mutum ya yi nafila a wannan tsakanin. Da haka kaga wannan ma yana daɗa tabbatar da cewa sai rana ta faɗi ne har ma an kira sallah kan a tayar, to a wannan lokacin ake wannan nafila. To sannan tambaya ta biyu da kace a ja hankalin waɗanda sai ka fara karatu sai su tashi su fara sallar nafila. Kana nufin sai ni na fara karatu ko kwa kai ɗin sai ka fara karatu, ko me kake nufi? In sai na fara karatu, wani karatun? Darasi wannan? In hakan ne to ita nafilar ta bayan sallar magariba ce, kila zikiri ya ɗauke su ba su yi ta ba har ni na zo na hau kan kujerar karatu na fara sannan suke yi. In wannan ne babu laifi, nafilar su ce ta tsakanin sallar magariba da isha, ba wai nafila ba ce ta me ta an fara karatu. In an fara karatu ai ba wata nafila kuma ko? Kamar yadda wasu zaka gani ranar Juma'a da zarar liman ya zauna a tsakanin huɗubar farko da ta biyu sai kuma su tashi su hau me nafila. Kaga wannan babu ita, babu ita. To da haka dai in wannan ne to babu, in wancan ne kuma to akwai.
Akwai wani yayi tambaya amma ya ce yana so a gaya masa har littafi, da haka na so ka tambaye tasa a cikin littafi na, insha Allah sati na gaba ba mai zuwa ba in mun zo karatu za mu sanar. Rana ita yau babu wannan karatun saboda uzurin tafiya, insha Allah sai sati na sama. Da dukkanin sauran karatuttukan da muke gabatarwa a cikin mako, wannan makon gabaki ɗaya babu su. In Allah ya yarda in mun dawo to kila daga karatun ko Dala ko Ƙofa Wambai, yan dai social media za su sanar, a wajen su za a ji sanarwa. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.